Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kasuwanni wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri. Wannan shiri ta musamman daga ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara, minista na kasuwanci na Najeriya. Muna kuma fata al'umma za su saurari wannan shiri tamu. Yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da kuma sauran al'amura da suka shafi al'ummar ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan babban kasuwa na Wuse Market wanda yake garin Abuja, a inda muka samu nasarar tattaunawa da ciyaman na ɓangaren masu atamfofi. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan mai girma ciyaman daga bakin sa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Alhaji Naziru Malami. Akwai
Masu kallo da sauraro za su so ji ɗan takaitaccen tarihinka daga bakinka, Alhaji.
Sunana Alhaji Naziru Malami, mazaunin kasuwa Wuse Market Abuja. A nan wannan kasuwa da muke ciki, mu kusan kamfani ne mu a nan. Muna da yaran shaguna sun kai sama da 30 waɗanda ke cin amfani a wannan kamfani. Wannan kamfani akwai ciyaman ainihin kamfanin, sunan shi Alhaji Bello Kademi. Akwai manaja Alhaji Abdulkadir Kademi. Mu kuma a matsayin mataimakansa an wakilto ni in zo in yi bayani a madadin manaja na wannan kamfanin.
Ranka daɗe, a matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya wanda ake hada-hadan abubuwan da suka shafi atamfofi, akwai wani gudunmuwa ko tallafi da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi, manyan ƙungiyoyi na duniya?
Babu wani ta ƙungiya ta kasuwa ko ta wata ƙungiya ta duniya wadda ta taɓa kawo mana wani tallafi a matsayin kasuwanci ta tallafa mana. Babu ita. A matsayin mun kai shekara 30 muna wannan kasuwanci a wannan guri, babu wani gudunmuwa da muka samu a hannun gwamnati ko a hannun wata ƙungiya, ko a matsayin muna da ƙungiya ta ciyaman ta wannan kasuwa, babu wata gudunmuwa ta taɓa yi mana a matsayin mu muna tare da wannan ciyaman na kasuwa. Ba wani gudunmuwa da muka taɓa samu ko na tallafi ko wani, babu wanda muka samu, babu shi.
Kun taɓa rubuta takarda na neman taimako ko wani tallafi a gwamnatance, ba ku samu ba?
Ba mu taɓa nema ba, kuma ba a neme mu ba.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya?
To ya kamata ya taimaka mana, ya sa mana hannu. Idan mun ka zo da buƙata, ya kamata ya taimaka ma 'yan kasuwa. Da 'yan kasuwa suna buƙatar taimako sosai, musamman a wannan lokacin da ake ciki. Musamman mu yanzu a wannan kamfanin. A taƙaice mu yanzu kaga ciyaman ɗin muna da ma'aikata wanda sun kai 30 wanda ƙarƙashin suke. Shi ne cin su, shi ne shan su, shi ne komi da komi nasu. Duk wanda ka tashi da shi ne kai musu. Babu wani taimako da ya samu hannun gwamnati. Ma'aikatan shi sun kai mutum 30 da wani abu. Duk nan kantunan mu ne, ma'aikatu kusan sama da bakwai a nan gurin layin. Ba abin da muke yin ba bayan kasuwanci ba. To ya kamata a ce irin wannan wurin mai gidan namu ya kamata a samu ita gwamnati ta jawo shi, ta tambaye shi ko ta yi magana da shi abin da yake buƙata a hannun gwamnati, to ta taimaka mashi, ta taimaka mashi. Don mu yana taimaka mana gwargwadon halin mu, duk buƙatar da muka tashi to shi ne muka gaya ma, shi ne kai mana. Ma'aikatan mu nan sun kai 30, kai sun fi 30, wanda a kullum shi ne zai ba su kuɗi. To idan kaga babu ci gaba zai ba su ba, ko ba haka ba? To ya kamata ya samu gudunmuwa ta tallafi wadda ita gwamnati za ta san da shi, ko a matsayin su akwai ciyaman na kasuwa, a matsayin an ga hamar da yake yi a nan ta al'umma nan, idan irin ran alamin ne ba za ki zama nan wurin ba saboda jama'an da ke zuwa sayan kaya. To amma duk yawancin mutane sun ka zo, ma'aikata gare shi. Ya da ma'aikata sun yi 30 waɗanda mutanen da yake ba taimako irin mutanen da yake ƙarƙashin sa. Shi kaɗai zai iya neman da taimakon Allah ne? To mai ne kasuwanci da ake cike ta sai a tashi ma abin da sai an san ma'aikata ma sai ya zama kusan an zo keke da keke. Abun ya zo duk ƙara ya ƙara tabarbarewa. To duk ƙarfin ka in ba gwamnati ta samu hannu ba, na abu ba za ka iya shi ba. To shi muke nema da mai girma minista, tunda har ya turo a tambaye mutane halin da suke ciki, to mun haɗa mashi kukanmu akan a jawo manyanmu, dan mu yara ne, sai ya samu za mu samu, samun shi shine samun mu. To a jawo shi, a taimake su, a haɗa buƙatunsu, a biya musu. Don shi ya samu za mu samu.
Don mu samun shine alherin mu. To idan duk da muka sai ba mu samu, in ba mu samu bai samu, aikin maza ne mu gare mu. Tunda muna duk zaman shi muke sama da zaman munan mun hi 30. Akwai manya, akwai ƙanana, akwai manya, akwai ƙanana. Akwai na sama da ni. Ke ga akwai manaja gashi nan da tare da shi. Akwai chairman, shi bai hito ba. Akwai sakatare, akwai mutane waɗanda ma'aikata waɗanda aka ɗauka, waɗanda in ke ga duk wanda ga suna ma'aikatan sa ne. To saboda haka nan, tunda wannan bayani ya zo gaba da ya kamata a yi, to mun faɗa abin da ke cikin zukatanmu, mun faɗa. Illa Ubangiji Allah sa abin ya je ga baki ga kunnen shi.
Duba ga sauran ƙasashen duniya da suka samu ci gaba, za ka ga duk wasu abubuwan su a ƙasashen su ake sarrafawa. Misalin man wannan atamfofi, a nan ƙasa Najeriya kuna da injina na sarrafa su koko da ƙasashen maƙota ake shigowa?
Da ke ga akwai Nigerian Wax, akwai UE Wax, akwai su irin su Demon, su Classes, duk a Najeriya ake su. Amma wasa yanzu ba abin da ake a Najeriya. Babu shi, komi da komi daga waje muka kawo shi.
To menene dalilin makasudin haka?
A saboda lalacewa al'amura ya sa haka. Babu ci gaba. Kamfanin namu duk ba su aiki. Akwai matsalar wuta, akwai matsalar abubuwan kuɗaɗen shiga hannun manya, ba su iya ɗaukar nauyin ma'aikatansu. Dole su kulle kamfaninsu.
Wani ƙalubale ake fuskanta wurin shigowa da waɗannan kayayyaki ƙasa Najeriya?
Ƙalubale akwai sosai. Babban ƙalubalen yau za ka je ka saye kayan ka yi canji, canji gashi yau in ka saye shi yau, gobe a ce ya ƙara ko ya faɗi, hasarori gashi nan. Duk abin da ka saya yau, tun ka je gobe sai ka hasara za ka saye shi. Ba hasara da kuɗin nan mana, ka ɗauka kayan wahala. Ga challenging na ma'aikata. Kayan ka to ka biya wasu kuɗaɗe wanda kai ka san abin da ka biya ma kuɗin ba su isa ka abin da za ka iya yi. Dole ka hankura ka sai hannun ƙanana. Musamman mu irin mu yanzu nan kamfanin mu gabaki ɗaya, mai gidan mu ya kamata a ce yana samun tallafi hannun gwamnati wanda zai taimaki na ƙasa da shi. Yana samun taimako a hannun gwamnati, ta san da shi, wanda zai iya bunƙasa abubuwansa da dama. Kai ganin duk kantunan mu ne gabaki ɗaya. Muna ba da sari zuwa ga ƙanana wanda ya zo buƙatar ɗan taimako, wanda bai da jari, ɗan buƙatar ɗan nawa a gare shi, a bashi kayan kaza, a je in ya sayar ya dawo, a ƙara bashi wani. Wani ya tafi kenan, wani ba zai dawo ba, wani kuma mai amana zai dawo. To irin wannan ƙalubalen muna ta fama da shi. Saboda mi? Saboda wani ya zo ya ce maka, "Alhaji, don Allah na je gida na dawo ban da halin da zan ci gaba da kasuwanci, don Allah ina da 50,000 ko 100,000, da Allah taimaka ban kayan 200,000." To muna haka ya hi 200, miliyoyin ma kuɗaɗe sun tafi a hannun al'umma, wasu suna dawo, wasu kuma ba su dawo ba. Duk wanda aka ba wanda zuciya ɗaya, wani zai dawo, wanda zai dawo ba. To ko ba za ka fasa wani kana ganin kana tare da shi shekara shekaru, ya zo ɗan laluri ta hada ɗan abu da shi bai da yawa, ya zo neman buƙata gare ka, taimake shi kuma kana da shi. Ba ka fasa kuma ka ƙara taimako ne. In ya ga dama ya ga dama kai da ka rage nashi. To haka ake ta fama, gashi nan dai abubuwa dai sai dai addu'a kawai.
To daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi musamman yaran mu matasa akan mu'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma rena sana'a? Kullum sun dogara an gama digiri, an gama wani ce.
To sai dai ake ga mu nan mu yanzu alhajin mu yanzu a nan in ka zo da buƙata ta a taimaka maka na abin za ka yi, sai ya ce to akwai abu kaza wanda za ka yi. Duk abin da ka zo da shi na a taimaka maka, to da hali bai kuɗi ba, amma sai da gwada maka hanyar da za ka je, to ka zo ka yi kaza. In ka tashi a baka ba kuɗin ka. To muna kira ga duk wanda ke zuwa, wanda yawanci wasu ɗaukar rayuwarsu da girma, ɗaukar su wani abu shine zai sa su ɗau wahala na rayuwa. Rayuwar duniya ta to ka ta haka nan. To amma ɗaukar kai baka saka yi kaza ba, to shine babban matsala da rayuwarmu a matsayin mu Hausawa halin da muke ciki. To dole an sai manya sun taimaka, kana za a samu sassauci a hannun ƙanana. Ƙananan kuma su son zuciya, son zuciya na kai su irin wannan matsalolin. Ka dogara da abin da Allah ya baka, sai ka ce a'a, kai sai ka kai wani matsayi wanda ka san ba ka kai ba. To kaga shine babbar damuwar halin da muke ciki na ƙasar nan. To ya kamata ita gwamnati ta taimaka ma manyan wata san musamman irin shi wannan Bello Kademi, duk ƙasar Abuja ban da bai san Bello Kademi ba akan farashin kaya. To amma yana buƙatar taimako a hannun gwamnati. Mai taimako a jawo shi wanda zai taimaki shi ma wasu.
Daga ƙarshe kuma wane fatan alkhairi za ka yi al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman akan rashin tsaro da zaman lafiya akan Arewa maso kudu da arewa maso yamma?
Wannan kuma rashin tsaro. Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya. In rashin tsaro muna fama da shi. Muna ji muna gani masu mai tafiya ma wuraren mu ta buwaye mu. Nan da Kaduna zaka ta hankalinka tashe ki, balle da ka je irin Zamfara, Sokoto, Katsina, ina ne ga sunan. Baka taya cikin farin ciki, sai ka taya cikin ɓacin rai.
Duk ta zaka sai kai fargaba, ya zai saya kaza, ba ka tunanin haɗari ba za ka yi ba, abin tunanin a meye ne zai same ka a gaba.
Daga ƙarshe kuma, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'umma wanda kuke mu'amala da su? Kuma muna so ka faɗa adireshin ku, a ɗan tallata shagon da lambar wayan da za a iya samu ku a faɗin Najeriya gabaki da kuma nan ƙasar Abuja.
Sunan kamfaninmu KDM Textile. A nan area Abuja, shugaban hali ba wanda bai san Bello Kademi ba akan farashin sauƙi da kaya. Duk a nan duk masu sayan kaya irin Suleja, daga ina ne, Gwagwalada, duk wannan ƙauyukan na Abuja suna zuwa kwanan su sai kaya a hannunmu. To muna kira gare su, mun ƙara saukar da kaya da sauƙi, kaya sun sarge kuɗi, don mai buƙata ya zo ya saya, kuma akwai sauƙin da kamfani ka yi.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da wakilin mai girma Ciyaman Alhaji Bello Kademi. Kuma masu buƙatar siyan atamfofi daga ko ina, ana ba da su cikin farashi mai sauƙi kuma da inganci da aminci. To mun gode.